Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 94. Motar da ta gama faɗa a kanta tana ji tana gani Rabi'a take hawa motar ta tana zuwa makaranta. Tana kuma shiga gari da abinta. Amma ita miji ke jin haushi. Har Rabi'a tana ɗaukan yin biya a mai mata hasada. Tunda na san za ta faɗa ma danginta kuma kowa da maganar da zai kawo mata. Balle na ga tana da ƙawaye suna biyo ta gida. Ni dai ba ruwana, nawa ido ne, tunda mijinta bai hana ta tarkacen ƙawaye ba ni awa. Iyaka dai in su zo za ta kawo su a ɓangare na su gaishe ni. Abinci ma ni nake ba su wani lokacin. Tunda in dai tana makaranta ni ke dafa abinci da ita, ba kuma wanda ya saka ni. Ni na saka kaina. Ganin wata rana sai yamma take dawowa, ta gaji. Ba za ta iya girki ba, shi ya saka nake dafa abinci da ita. Mota kuma yallaɓai ya ce bai siya ba. In Gimbiya ta isa faɗan ya sa ya siya. Na ce ta yi shiru ta ƙyale shi. Sai yanzu ne Gimbiya ke son dawowa jikina. Ta makara, amma duk da haka ban gwasale ta ba. Ina ba ta shawara kamar yadda zan bawa kaina, kuma ni daga ita har Rabi'a ta ɗaya na ɗauke su. Mun yi azumin watan Ramadana, mun yi sallah. Jidda ta dawo gida sallah, amma ana fice sallah ta koma saboda za su fara jarabawa. A bayan sallah muka yi auren anti yar wajen Yamurja. Kaduna muka kai ta. Muna gama nata muka faɗa ma Firdausin ya mulki. Ita kuma Funtuwa muka kai ta, auren gida babanta ya mata. Dufa mun zama iyaye, girma ya kama mu, tunda mun auren mun kai ga jikoki ma. An saka mu Zainab kanwan maƙurana, ita ma dangin mahaifinta a can kore ne za su aurar da ita ga ɗan Katsina. Lokacin da muka yi sha'anin Rabi'atu bata nan, ta tafi Maiduguri ganin gida. Gimbiya ce kawai ta zo min biki da kannanta, har da Maryama da muka taɓa samun matsala. Yanzu sai gaisuwar mutunci, ina amfanin to rigima. Har su Munira din na ce su saki, tunda ita ma ta saki. A cewa Munira wai da ta ga ƙofar ba. Domin abin mamaki, har sa Anti Bahijja yanzu Rabi'atu na zuwa gaishe su. Lafiya lau. Kamar ba su ne masu taya Gimbiya adawa ba. Da ta dawo daga Maiduguri ta zo da tsaraba, ba wanda bata bashi ba. Ni kai na turaren wuta har ina kyautar shi. Yarinya an yi mata huɗu ban kyauta yanda za ta siye kowa. To haka take yi. Ko Gwammaja za mu je ba ta zuwa hannu rabbana. Sai ta riƙe masu ne na wani abin. Cikin lokaci kaɗan Rabi'a ta yi farin jini a dangin Yallaɓai. Wai an taɓa hijja wata rana a ɗakin ne na mun je gaishe ta ni da Gimbiya da yara. Ta zauna tana yaba Rabi'atu, wai yarinya akwai hankali. Sai daga baya ta yi tafi da uzuri, shi ya ga abin da ya gani. Hannu ne banda take yi in ta zo gidan nan ta yi wannan ta yi wannan. Haƙoƙinsu na 'yan Maiduguri take zuwa na musamman ta ƙunsa ne na ƙafa da hannuwa. Duk wani abinci da ta san ne na so, in za mu je za ta yi ta je mata da shi. Wani abin ma ni ke faɗa mata. Mimisko da ba ruwanta, ko ita ta faɗa ta ce yarinyar nan tana da wayo, ta san dabarun zaman duniya. Kuma ita bata ware kowa ba, kowa nata ne. Har su ba haka take girmama su, shi ya saka cikin lokaci kalilan kowa ya san Rabi'atu. Har mazan fa in suka zo gidan haka za ta yi ta musu rawar jiki. Yallaɓai ko sai jin daɗi yake yi yana alfahari. Gimbiya ko sai kuka da dama. Ba ta da yanda za ta yi, ƙaramar yarinya ta zo ta sha gabanta. Muna gidan Halima ta zo. Bata shiga sashen Gimbiya ba, ta yi na a ɓangaren Rabi'atu. Ba abin da bata bata. In dai ta gani ta ce tana so za ta ce ɗauki. Ni dai ta so ta sake shigowa jikina na ce nahi. Aikin ci taliyar ƙarshe, amma dai muna gaisawa. Sannan in ta zo gidan tana shigowa mu gaisa. Ni ce bana sakan mata. Da babban Rabi'atu ya je maka shi da antinta. Hannu ne da samaman farko sun samu tsaraba. Yallaɓai jallabiya da dadduma da casbaha da dabino da ruwan Zamzam. Ni kaina an siyo min a baya, yara ma kowa da nashi. Hajjita da ke makaranta, Gimbiya ma ta samu a baya. Ni kaina wayan yarinyar na bani mamaki. Su musu da ita ashe ta san abin da take yi. Sai an taɓa hijja ko da an bisa da dabino da ruwan Zamzam, suna ta taɗin suna jin daɗi. Ni dai ban damu ba da duk abin da take yi ba. Lokacin ta ne ta yi, wata rana ba za ta yi ba. Mu kan ma ai duk mun yi wannan bin a farko, muka gaji muka haƙura. Gimbiya ce ke damuna, kuma na faɗa mata ta yi haƙuri, amma ba ta da yadda ta iya da Rabi'atu. Wacce ko zazzaɓi ne na ta yi, kaf ƴan gidan sai sun zo duba ta. Na can Maiduguri su kira waya, me yasa yallaɓai ba zai so ta ba? Nan da ya samu hatsari Allah da ya tsare buguwa yayi a hannu sai gocewa a kafa. Haka suke tururuwa zuwa duba shi. Danginta na nan Kano. Na can ko sun ta kiran waya. Kamar ta goyi yallaɓai haka take yi da shi. Biyayya take masa. Ko abu za ta bashi sai ta rasuna. Ni fa ina gefe ne. Amma ni kaina na san yarinyar nan bariki kawai take gwada mana. Ni kaina zuciya tana motsawa ballantana Gimbiya. Gashi ƙaunar yaran mu take yi kamar ita ta haife su. An ce mai ɗawawa. Hatta suka lifa yanzu in dai tana gidan to suna ɓangaranta. Ita kenan ba su abubuwa suna ciye-ciye. An ce mai ɗawawa. Yallaɓai gani yake yi akan Rabi'atu zai iya faɗa da kowa. In Jidda za ta koma makaranta ba ta zaune ba ta tsaye. Sai ta ga ta koma.
Ita ce kawo mata wancan da ya ta wancan. Kuma duk ya gani, kuma wallahi hakan yana tasiri. Baby ko damun ta zama yar ɗakin ta, ko gidansu muka je wani abu ya faru, ita da dangin daga masu goya mu. Ita ma in ta shiga namu dangin haka za ta daraja su. Magana gaskiya sai dai kin gaskiya, amma Rabi'atu tana da halayya mai kyau. Ta bakin Gimbiya takan ce an yi mai yallaɓai sarkullen 'yan Maiduguri. Ya ruɗe kan yarinya. Nakan yi dariya ne ce ba sarkulla, sanin ciwon kai ne kawai. Mun yi babbar sallah, Rabi'atu ba lafiya, ashe ciki ne. Yallaɓai kamar bai taɓa haihuwa ba. Gimbiya ba kuwa a harkan, mu ai mun zama 'yan gari. Haka yake kiran waya yana faɗa wa mutane Rabi'atu na da ciki. Tarewa gaba ɗaya a ɓangaren ta yana kula da ita, tunda laulayi take mai zafi. Ni ko da abin da yake so a yi masa ni zai kira. Ita ma in tana son wani abu, umma kaza, umma kaza. Na roki Allah ya cire min kishin nan na hauka, shi ya saka da ni ake renan cikin. Gimbiya ko sai dai kuka a ɓoye, in ta yi magana cibi ya zama ƙari. Lokacin da ya tare a ɓangaren ta yi magana da cewa ai muna gida ɗaya, ba sai ya tare a wajenta ba ne zai kula da ita ba. Bude bakin yallaɓai sai cewa yi ya tare ɗin sai ta hana shi. Ganin ya suka yi saka na shiga tsakani na lallaɓa shi. Ita kuma Gimbiya na ce mata ta yi banza da shi. Duk abin shi dai ba zai dawo a wajenta ba. Gimbiya faɗa min take ba za ta iya jarumta ta ba. Ba za ta iya jura ganin yallaɓai na rawar jiki akan wata na da ciki ba. Na ce gwara ma ta saba domin yanzu aka fara. Wataƙila bayan Rabi'atu ma ya ƙaro wata. Ita ma ta zo tana gasar haihuwa. To ya za ka yi in baka yi haƙuri ba? Rawar jiki da bare-bare kam yallaɓai na yin shi akan cikin Rabi'atu. Gashi cikin nata ya zo da laulayi, gashi ba ta son cin abinci. In kuka ga yadda yallaɓai yake lalacewa a gaban yarinyar nan sai kun yi mamaki. Ni kuma da abin da ta ce tana so, haka zai marerece yana roƙona domin na saman mata. Ni kuma tausayi take bani. Ko ba komai ni ma uwa ce. Wani lokacin kuma bibi yake sawa da fadafan nan. Gimbiya da ya san ko giyar wake ya sha ba zai tunkare ta ba. Domin ba ma yi za ta yi ba, iyakarta da Rabi'a ta sannu da Allah ya ƙara lafiya. Kwanciyar ta asibiti biyu, sannan ta ɗan samu kanta, sai da ta koma gida ta yi satuttuka, antin da ta ɗauke ta ganin wahalar da take sha. Yallaɓai ya so ya hana, na dakatar da shi da cewa ya batta a gidansa a kula da ita. Ya bari ɗin, amma fashin yake tarewa in ya dawo daga aiki. Sannan ya dawo gida ya zaunar da ni yana bani labarin in na ga Rabi'a ta sai na yi mata kuka. Ta rame kaza kaza. Ni har gajiya nake yi, kamar akan da aka fara samun ciki. Su yayan gidan ba a gaban sa aka samu cikin su ba, daga sama ya gansu. Duk dauriya ta sai da ya riƙa motsa min zuciyata. Tana gidan su biyu yana saka ni muna zuwa duba ta, ni da yara. Gimbiya da an tashi zuwa sai ta ce ba ta da lafiya. Duk da ya san ƙaryarta ne baya matsa mata sai ni. Ni dai na yi sakacin da gaba ɗayan labai ya gama rena ni. In dai akan lamarin matansa ne. Ko abu ne ba zai tunkari Gimbiya ba sai ni. Saboda ina yi masa kara. Shi kuma sai hakan ya bashi damar ya riƙa cin kowace kasuwa a kaina. Yanzu kuma lokaci ya ƙure min, na yi sakacin da ba zan gyara komai ba. Tun farko da ban bashi fuska ba na nuna ba zan iya ɗauka ba, da wataƙila ne ma zai yi shakkar tunkara ta da sha'anin matarsa, kamar yadda yake jin shakkar tunkarar Gimbiya. Ba ni kaɗai ba, dangin shi ma sun yi ta sintirin zuwa duba ta. Zuwa mu na ƙarshe can na ga Halima ta yi baje-baje kamar a falon ne. Ban yi mamaki ba, tunda yanzu ai Rabi'atu uwar ɗakin ta ce. Gimbiya ta ɗauka bayan ita ba wata mace da yallaɓai da danginsa za su yi rawar jiki saboda samun ciki. Sai ta gama suna abin da ya fi wanda suka yi mata a baya. Sai ta sha mamaki. Domin tun cikin na ƙaramin sa, yallaɓai ya gama tsara in mace ce ga sunan da zai saka, Aisha. In namiji ne kuma alhajin mu zai yi mata kwara. Zai yi kaza, zai yi kaza, har na haddace su a kaina. Gimbiya ta yi ta kunci, in ne wani abu da ya bata haushi, ta same ni da maganar na gani ko? Na ce na gani mana, amma ban nuna na ji ko na gani ba. Ita ma in dai haka sai ta zauna lafiya. Amma bata ji shawara ta ba. Kafin Rabi'a ta dawo gida, sai da suka yi tsaye a ranar girkin ta yana kaiwa dare a can. Ta ga fa ni ma har ranar da yake ɗaki na abin da yake yi kenan. Amma tana gani ban ma nuna na gane abin da yake yi ba. Amma ita da shegen kishi ta yi masa magana, har tana saka ni a ciki, wai na faɗa masa gaskiya baya adalci, tunda yana jin magana ta. Tana gidan nan ma rashin adalci yake mana maman Jidda, ba ta gidan ma ba zai daina ba. Ina zaman zama na ɓangare na ta kira ni a waya, 11 saura na dare. Na ji dawowarsa ba da ɗewa, ni ma na ɗauka wani abu ne ya same shi, amma sai na iske shi zaune fuskan dan kamar hadari. Ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya a saman kujera yana karkaɗawa. Alamun yau fa akwai masifa in Gimbiya ta ci gaba da zunguransa. Kallanta ne, baiwa Allah ta yi masa kwalliya. Da fa zafi ka zauna jiran miji har sai ka sike sannan zai dawo. Amma yanzu in nace bai kyauta ba, daga ni har ita zai iya cewa mu ban masa gidansa. A inda da yake zaman takaman yana kada kafa, ji yake yana daidai da kowa ce ce. Fi sabilillahi yana kyautawa, sai je ya shantake. Tun ƙarfe nawa na gama shiri na ina jiran shi. Ni ban hana shi zuwa ba.
Amma sai ya abin nashi da tunani a ciki. "Okay, wato kina so ki ce ba da tunani ko, Saudatu?" Ya faɗa yana daga zaune a ɗan kuma fasace. Domin ni fa na daɗe ban je na kiranta da daughter da ya saba ba. Ita mata na daddy ya kama kanshi, baban su Jidda ne ko abban Khalifa. Ni ban ce ba, amma dai na ce ka yi tunani in za ka yi wani abu. Kawai sai wani murmushi, na san ya tashi magana ba zai faɗi mai daɗi ba. Ita kuma ta harzuka za a iya yin abu mara kyau. To ke ki yi haƙuri dan Allah. Zuwa gobe in hankula sun kwanta cikin tsanaki, sai ki nuna masa inda bai yi daidai ba sai ya gyara. Ba zan gyara ba. Ya katse ni a fusace. Ne jige ina kallon shi. Sai kawai ya miƙe kamar zaki ya fara nuna Gimbiya da yatsa kafin ya ce, "Ki wai me saka ki raina ni ne? Komai abin kishi ne a wajen ki? Rabi'atu ba ta da lafiya, na je gidansa na duba ta. Na shigo, kin yi tunanin ki ce min ya mai jiki? Mata ta ce fa, ke kuma 'yar uwarki ce fa." Ai ni wallahi ba 'yar uwata bace, ta tsaya iya matsayin matarka dai. Ta faɗa har tana ɗaga masa hannu. Sai wani slow kafin ya ci gaba da faɗin, "Okay, yanzu na ma gano ki. Duk wannan ihun da yake cikin ne baki so ta samu ba ko?" Ta buɗe baki za ta yi magana ya hana ta, ya ɗaga mata hannu yana ci gaba da faɗin, "Ba sai kin yi magana ba, na gano ki. Bakin ciki ne da hasada dan ƙara a zuciyarki. To bari ki ji na faɗa miki, haihuwa yanzu Rabi'atu ta fara, sai dai ki mutu wallahi." Haba yallaɓai, na faɗa saboda na ga kalaman nashi sun yi tsauri. Amma sai ya juyo balla min harara kafin ya ce, "Ki min shiru, ke ma zan iso kanki." To fa, na faɗa a zuciyata, me kuma na yi? Gimbiya ta bani tausayi, ta jawo mu kanta cin mutunci. Yallaɓai haka yake jifanta da maganganu, wai ita kaɗai ce matarsa? Ni me saka ban taɓa masa ƙorafi ba, sai ita, daga dawowarsa ta san abubuwan da suka faru da shi yau. Ta san wani hali yayi na a ciki? Ba ta raɓa babu kalamai masu daɗi, kawai ta zaunar da shi tana challenging ɗinsa akan maganar banza. To wallahi in ya ga dama sai ya kwana a duk inda ya ga dama, kuma ba wacce ta isa ta hana shi. Allah ya baka sa'a. Ka koma gidan Rabi'atun a baka ɗaki sai ka riƙa kwana. Gimbiya ta faɗa tana tsane hawayen bakin ciki. Ba ita ba, ni kaina wallahi na ji zafin maganganunsa. Haba, wai kamar yallaɓai ya fara haukacewa. Ni ina ta tsoro ma kar su Khalifa su taso. Ina ruwanki in ma hotel zan ɗauke ta mu je mu kwana. Wannan duk ba damuwarki bace, mata ta ce. Da na so ba zan ƙara magana ba, amma ganin lamarin ya fara lalacewa, shi ya saka na sake magana. Dan Allah yallaɓai kai haƙuri. Ke ma Gimbiya ki haƙuri, ku ban maganan nan. Dare ne, kar ku tashi su Khalifa. Ita ne Gimbiya ta yi shiru tana ta jan majinar kuka. Shi ko uban gayya komawa ya zauna yana huci shi kadai. Dama ina tsaye ne ban zauna ba, sai na ce sai da safe. Dawo nan ke ma. Ya kira na dan zababe. Ni ba ban san me ne masa ba. Amma na fahimci ba magana Gimbiya ba. Daman yau a fusace ya shigo, ita kuma kishi ya rufe mata ido bata gane ba, ta je ta taɓo shi. Na'am, kana kira na ne? Wajen zama ya nuna min a kujerar da ke gefen shi ta zama mutum ɗaya. Sai na zauna ina jiran na ji ni ko me za a sauke min. Gimbiya ya kalla kafin ya ce, "Da kika kira Sadiya ita ɗin uwata ce ita?" Daga ni ya Gimbiya sai da muka kalli juna, sannan muka dawo muna kallon shi saboda mamaki. Zuki zuki kin daga waya kin kira ta. Nace ita din ne nace? Dukan mu mun kasa magana daga ni har ita saboda ba mu da abin cewa. Sadiya ke aure na ko ni nake aurenta? Ni ne shugaba a gidan nan, a cikin ku ba wacce ta isa. Bari na faɗa muku. Ikon Allah, na iya faɗa a saman leɓena. Kamar an turo fa yallaɓai. Kar ki ƙara min wannan sakarcin, muna magana ki je ki kira min wata. Wallahi in kika ƙara ranki sai ya ɓaci, na faɗa miki. Ya faɗa yana nuna Gimbiya da yatsa. Ni ta kalla sai na kiɗa mata kai alamun ta ba shi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ko sauraron ta bai juya kaina. Ai ni na yi suman zaune tunda yau yallaɓai yake kira na da wata. Ai na san kuma sai abin da ya manta. Ke kuma ki daina ganin ina jin magana ki ɗauka ko wani abu na rayuwata sai kin shiga. Ba ruwanki da tsakanina da kowace a cikin matana. Ki tsaya inda na saka ki. Ni ne mijinki, ba ke ce mijina da za a ce ko me ya faru zaki ta sani a gaba kina yi min faɗa kamar wani ɗanki ba. Ba na so, na faɗa miki ba na so. Ka yi haƙuri, na faɗa cikin sanyin murya. Ban yi ba. Shi ma ya mai min a fusace. Allah ya huci zuciyarka. Amin. Ya faɗa a ƙofile kafin ya tashi ya shige bedroom har yana bugo mana ƙofar. Gimbiya ta kalle ni kafin ta riƙe baki tana faɗin, "Kin gani ko maman Jidda? Wallahi ba kalau yake ba." Miƙewa ne tsaye kafin na ce, "Lafiyarsa kalau. Da a ce kin yi shawara da duk baki jawo mu kanki tozarci ba. Ni ma da baki jawo min wannan jan kunnen da ya min ba. Dan Allah Gimbiya ki daina saka ni a cikin rigimarki. Ba zan iya da yallaɓai ba. Ni ma kina dai jiya ce ni ba ne na bace ina yi masa shishi. In dai kin san ba za ki dinga haƙuri da wasu abubuwan ba. Ni ma to ki ma Allah ki daina saka ni a ciki." Ki yi haƙuri, ta faɗa a sanye. To ita ma ai ta gani yanda ya zauna yana ta yaɓa mana maganganu. Na ce me ki riƙa kau da kanki. Ba fa komai ne sai ka yi magana ba. Ki bashi ta kaiwa daren mana.
In kin ga zaki iya jiran shi, ki jira shi. In ba za ki iya jiran shi ba, ki yi kwanciyar ki. Ke in ya ga damar daren na girkin ta je can ya kwana, me yana ki? Gidan shi, abin da duk ya dama shi za mu sha. Kuma Allah ai yana sama yana kallon shi. Cikin mu duk wacce ya danne mu haƙƙi sai Allah ya tambaye shi. Duk shi ba zai kwana a can ba, zai dawo. Kuma yau da gobe bata bar komai ba. In kika haƙuri, ai ita ma wata rana za ta zama ɗaya da mu. Ai mace ce, haihuwa za ta fara. Kamar yadda ya ganta ya auro ta, wata rana haka zai ga wata ya auro, ita ma a fara gwagwarmaya da ita ba. Ai namiji ne shi. A rayuwar namiji mai ne da kuma ɗauka da ajiyewa. Ki dai ki zara ido kawai, ki daina matan kashi. Ki nuna ma kamar baki san abin da yake yi ba. Shi da kanshi zai shiga taitayinsa. Insha Allah ba zan ƙara magana ba. Ta faɗa tana miƙewa ita ma. Ya dai kamata gaskiya. Ba mu ji ko ƙara buɗe ƙofa ba, sai ganin shi muka yi kawai akan mu a falon. Ban san ko ya ji maganganun mu ba, ko kallon mu bai yi ba. Ashe ya manta wayarsa a saman kujerar da ya tashi. Ita ya ɗauka a fusace ya koma ciki. Ina ganin haka na kama hanyar fita. Ina yi ma Gimbiya sai da safe. Maganganunsa ba su wani dame ni ba. Gimbiya cewa shegari ta ce bata iya bacci ba. A raina na ce, ba za ki yi ba kam. Ni ma haka na kwana kuka a ranar da Yallaɓai ya ce ina bakin ciki da su Khalifa. A cikin zuciyata na ce, "Gimbiya, welcome to the club." Wannan tsayar da Gimbiya ta jawo ta aka yi, ita ta ja mana Yallaɓai sati yayi daga ni har ita yana yi mana cin magani. Ko abincin mu baya ci daga ni har ita. Sai ma ɓangaren shi da ya turo ma'aikata suka fara idasa gyarawa. Ko gaya mana bai yi ba. Ni in ranar kwana na ne, bayan gaisawa ba ma magana, sai dai ta aikinsa akan system ko kuma yi wasannin shi da 'ya'yan shi. Ni ma ko ganin haka na kama kaina, ban ga abin da ne masa ba. Na ba shi haƙuri tun a falon Gimbiya, ban san kuma me yake so ba. Ko so yake na kwanta masa saboda yana fushi da ni. Ni ko na ce a ci gaba da tafiya. Gaban nan ce ya san ni na fi shi ƙwarewa. Da na fahimci baya cin abinci na, sai na daina ma yi masa tayi. Gimbiya ta ce ita ma haka baya mata magana, in ta yi masa magana da kira yake amsawa. Ita duk ta damu kanta. Ni fa na faɗa mata an riga an zo matakin da ɗan zaki ya riga ya girma. Ni Yallaɓai ai ya daina hana ni sukuni da takaicinsa. Tuni nake tattara shi na watsar na kama sabgogin gabana. Balle da na dawo da sana'ar hijabai na gadan gadan. Ina na ga mata lokacin shi. Dama hatsaniyar tariyar da bukukuwa ne suka sanya ni sanyi. Ganin ina so ma na taɓa jarin kuma ga mutane na so. Shi ya saka kawai na saka aka ɗungo min da yawa aka aiko min da shi. Gimbiya ko ga shagonta ga aiki, amma duk da haka ta zauna Yallaɓai na neman kashe ta da haushi. Wai tana faɗin ya fara gyaran ɓangaren shi bai sanar da mu ba. Nace ina ruwanki? Shi da gidan shi da kuɗin shi? Ni ko a gefen gyale na. Ko da Rabi'atu za ta dawo bai sanar da mu ba. Ranar ni bana nan, na je gidan Ma'u na duba ta. Tunda ta haihu din bata ƙara lafiya ba, lafai lafai ce. Gimbiya kuma tana shago, yara suna makaranta. Dangin da suka zo suka yi mata gyaran ɓangaren ta. Sannan da daddare suka dawo da ita. Ni na muka sani, ba sai dai muka gansu ba kawai. Ni dai na shiga ɓangaren Rabi'atu na yi min sanda zuwa. Ni ma na yi mata sannu da ta yi wani fari ta rame. Ai mun zo ɗazu gyaran ɓangaren Rabi'atu, mai gadi ya ce duk ba kwana. Kai tsaye na ce ni na je dubiya ne, Gimbiya kuma daga wajen aiki ta wuce shago. Kuma ba mu san yau za a dawo da ita ba. Ai ko dai tun jiya ma mai gidan ya so ta dawo, Allah bai yi ba sai yau. Wato kenan yana sanin mu ne dai bai ga damar sanar da mu ba. Yayi ma kansa. Ruwa na kawo musu ba su ma sha ba. To ga Rabi'atu nan. Mun san ana ƙoƙarin kula da ita, Allah ya ba da lada. Na amsa da amin. Gimbiya dai da suka fito haraba, ta leko suka gaisa. Direban da ya kawo su ya kwashe su ya mayar. Na koma na sake duba Rabi'atun, muna ɗan yin hira kaɗan. Ta ji sauƙi sai dai ta rame. Ni dai na ga abin mamaki. Yarinyar nan tana jin daren shigowar mota. Ni ko ina zaune, na ce ina jin Yallaɓai ne. Sai da ne su mun zaune saboda barikin da na gani ganin idanuwa na. Yarinyar nan tana zaune amma sai ga ta kwance ta narke kamar ruwa. Yana shigowa daman ɓangaren ta ya nufo. Inda ya ganta kwance tana wani limshe ido, ko lura da ni bai yi ba, ya nufe ta. Di ya ruɗe, ya tarairayo ta jikinsa yana tattaɓa goshinta. "Baby, me faru? Jikin ne? Kanki ke ciwo ko zazzaɓi ne?" Yake faɗa yana taɓa kanta da cikinta. Ita ko ta narke masa tana shagwaba kamar wata yarinya. "Abba," take faɗa har da guntun hawaye. Shi kuma gaba ɗaya ya ruɗe. "Me Abba yi? Faɗa min." "Ba kai ne ba." Kawai sai ta fashe masa da kuka. Cikin rawar jiki ya kankame ta yana faɗin, "Abba ne ko? To Abba ba zai ƙara ba, kin ji ko?" Dan ƙari. Haka na faɗa a zuciyata. Gimbiya ta daɗe tana ce min yarinyar nan muguwar ‘yar bariki ce, ban sani ba. Sai yau da ta nuna min. Umma nake, ita kuma Rabi'atu ina zaune tana abin da ta ga dama. In shi bai gani ba ita ta san da ni. Zuciyata ta motsa.
Amma ban bari na zubar da kaina a gaban su ba. Sai na miƙe ina murmushin ƙarfin hali. Mu kwana lafiya, Rabi'atu. Sai a lokacin shi ya fargar da ni, ya ɗan yi shock. Tunda har ya ɗan sake da tafi cinyarsa ta zauna akan duwawunta a saman kujera. Umma, to sai da safe, ta faɗa cikin sanyin murya. Ji ne kamar na juya na kama ta ne ta bugu. Ban taɓa jin kishinta da haushinta irin na yau ba. Sadiya, da kina nan a zaune? San da dawowa. Na faɗa ban jira amsa shi ba, na ban musu fala. Dudu haza haza nake gani kafin na kai ɓangare na. Ni shiru zaune ina tunani. Kuma me ya faru yarinyar nan da gangan ta yi? Tunda ai ni da ita ne zaune muna hira. Raina ya ɓaci, kenan ta shirya min wulakanci ne daga abin arziki? Da abin da daga ina mata daraja yallaɓai ne da sauƙi haƙoƙin zaman tare. Amma ni ai bata isa na koma bayan ta ba. Amma tunda ta ce haka, mu zuba mu gani. Ni ko zan nuna mata na riga ta zuwa duniya, ita yarinya ce har yanzu. Alhamdulillah, to yanzu gida, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana. A nan za mu kwana, mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 95. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.